Ba haka, ‘yan uwa musulmi, abinda huɗubar mu ta yi bayani akan shi bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da yabo da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ta yi bayani ne a taƙaice akan ababe guda biyu. Abu na farko shine bukukuwa da ake gudanar da su a cikin wannan lokacin na Kiristoci. Abu na biyu shine kokowa wadda ake gudanar da ita a cikin wannan ƙasai tamu a cikin wannan lokaci. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa ƙiyayya tana tsanani, ƙiyayya tana tsanani, tana kaurara, tana girmama tsakaninka da tsakanin wanda ya kashe babanka ko kuma ya kashe ɗanka. Za ka ƙulla ƙiyayya mai tsanani a zuciyanka da shi. Ba za ka taɓa yarda ba ka ji ana yaban shi. Ba za ka taɓa yarda ba da wanda yake karrama shi ko yake girmama sha'anin shi ko yake kallon shi matsayin mutum wanda ya cancanci a faɗa mai maganganu masu daɗi. Me yasa kai ba za ka ji daɗi ba idan ka ga ana yaban shi saboda ya kashe ubanka? Me yasa ba za ka ji daɗi ba idan ka ji ana faɗin wato kalmomi na yabo a gare shi saboda ya kashe ɗanka? To ta ƙaƙa za ka yarda da yabon mutumin da yake maƙiyin Allah ne da maƙiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ta ƙaƙa kana matsayin musulmi zuciyanka za ta gamsu kuma ka ji ka yarda a yabi mutumin da ba wai babanka ba ko ɗanka ya kashe, a'a, mahaliccinka ya maida maƙiyin shi? Babban masoyinka a duniya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi a wajen shi kallon maƙaryaci yake mashi. Ba da gaske ba ne Allah ya turo shi. Ta ƙaƙa za ka yarda da ƙauna ko wata soyayya tsakaninka da wanda yake da wannan aƙidar? ‘Yan uwa musulmi, babu shakka, babu kwankwanto, duk inda kafiri ya kwana maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗaya ne, ko ma wani irin kafiri ne. Shin kafirin shirka ce yake aikatawa ta maida shi kafiri, ko kuma bautar addinin Buza yake yi, ko kuma a ba nasare ne, kireciyan ne, ko ba yahude ne? Kafiri sunan shi kafiri, kuma duk inda kafiri yake babu kwankwanto maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabin Allah ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan kafirin ko da kafirin amana ne, an yarda ya zo a yi zaman lahiya da shi a ƙasar musulmi. Shin yarda a yi zaman lahiya da shi yana nihin yanzu shi ba ƙiyayya da Allah da manzo? A'a, wannan yarjejeniya daban, dole ne a tsare mai haƙƙin shi, ba za a cutar da shi ba matuƙar dai an yarda a yi zaman lahiya da shi. Amma fa dole kuma ka yarda har yanzu wannan maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabin Allah ne, kafiri ne. Ɗan uwa musulmi, Allah Maɗaukaki ya faɗi a cikin littafin shi mai tsarki, ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riƙi maƙiyina maƙiyinku ku maida su matsayin masoyanku. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna nuna masu ƙauna da soyayya. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, kuma alhali sun kafirce ma abin da ya zo maku na gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum, su ne suka hudda manzo daga cikin ƙasar shi, suka hudda ku ku musulmi daga cikin ƙasar ku, ba dan komi ba kawai saboda kun yi imani da Allah shi kadai. Allah ya ce kar ku saki ku riƙe su matsayin masoya in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun kasance kun fita jihadi ne a cikin hanya ta ga amardati da kuma neman yarda ta. Kar ku riƙe su masoya wanda tulquna ilaihim bil mawadda, kuna wato nuna masu ƙauna da soyayya. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce alhali ni na fi kowa sanin abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Wa man yaf'aluhu minkum, duk wanda ya saki ya nuna ƙauna da soyayya ga arne ko ma wani irin kafiri ne, Allah ya ce daga cikin ku ku musulmi, faqad dalla sawa as-sabil, to haƙiƙa ya ɓace ma madaidaiciya hanya. Ku bar ganin cewa wai kafirai ne lahiya launi ba ku da matsala da su. Allah ce ku yi hankali, in yasqafukum, idan suka samu dama ku, yakunu lakum a'da'an, za su zamewa makiya na gaske a gare ku. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu, za su shinhuda hannunsu da harsunansu da cutarwa a gare ku. Wa waddu law takfurun, kuma za su ɗora guri ta kowace hanya kuma ku koma kafirai. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ƙara faɗa mama ƙarara a cikin littafin shi mai tsarki, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudawa da Kiristoci matsayin masoya. Allah ta'ala ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, shashan su su ne masoya shashi. Ku kar ku maida su masoya, a maƙiya ne. Wato ko da zama ya kama za a yi zaman lahiya da su ba cuta ba cutarwa, amma dai maƙiya ne. Ka san maƙiyinka. Ba'duhum awliya'u ba'd, shashan su su ne masoya shashi.
Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya saki ya jibance su daga cikin ku, fa innahu minhum, to lalle shi ma yana daga cikin su. Wannan zalunci yayi. Inna Allah la yahdi al zalimin, lalle Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Ai babu azzalimi kamar.